So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إمام مسكن أفريقيا تي في أدك إنه كيف الدنيا. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai da amsa tambayoyin ku da su shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin ma tare babban malamin, wato baban mu Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Malam, na maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ka al'adar shirin mun saba a farkon shirin mukan dan ba da lokaci domin a jawo hankalin masu kallo da mu baki ɗaya akan wani abu da zai amfanar da mu bi idnillahi ta'ala.
Haka.
Malam, yau ma za mu fara da wannan tunatarwa insha Allah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Habibu, wanda Allah ya bashi hankali, ya bashi nutsuwa,
Na'am.
kuma ya san abin da yake yi, zai so sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sahabbai manzo Allah mutane da ya kamata mumini ko musulmi ya kaunace su,
Na'am.
domin ba yanda za a yi a raba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa.
Sallallahu. Na'am.
Don ya saya Allah ya fifita shi fiye da kowane irin mahaluki, kuma sai Allah ya yi tura manzo Allah zamani suka yi zamani tare da shi,
Na'am. Na'am.
ya aure a cikinsu, suka aura masa, su suka rubuta Kur'ani, suka yi sallah bayansa, suka yi jihadi, suka rubuta Kur'ani,
Na'am.
kuma ya ta masa addu'a, ya sayar hukunci a tsakaninsu, kuma ya bar duniya ba shi da wanda suke da laifi a cikinsu.
Na'am. Na'am.
Bai kamata mu zo daga baya abin da Kur'ani ya tarbiyanta da su mu doki wannan abun mu mai da shi zaki.
Subhanallah.
Gazwatu Uhudu aya suko Allah ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah.
ومنكم الآخر. نعم.
Tarbiya ce. Saba ma dokan abin da suke na dokan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya nuna masa haka.
إيه.
Amma aya ƙarshe Allah ya ce wala kad menene afa wala kad afa ankum wala kad afa Allah ankum, ko me Qur'ani ya fara. Karshe aya dai Allah ya ce ya yafi masu abin da suka aikata,
رضي الله عنهم ورضوا عنكم.
Allah kuma ya yarda da su. Hakanan gazwat na yaki na abin nan Hudaybiya, duk ligiman da suke su yi su shiga Makka, manzo Allah ya kwanta masa hankali. Barkan Allah ya nuna cewa Allah ya san abin da yake zuciyarsu,
فلما في قلوبهم.
to amma ya yafe masu. Bai kamata wani izo daga yanzu ya doki wani tarbiyyar da Qur'ani ke ma sahabai a doke shi zama bun zaki.
نعم.
In shi'a da ba ta gari wanda ba san menene manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, suna riya suna son manzo Allah. Zan rasu da Allah kiriya suke ba su son manzo Allah, makiyan manzon Allah ne.
نعم.
Mara bibu zai taba yi ba ka tuhumanci manzo Allah ka zama lafiya a duniya nan.
لا إله إلا الله.
Ba tuhuma ba, rashin ladabi man kayi a wajen zamansa za a rushe maka aikinka.
سبحان الله، سبحان الله.
Allah ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Karshe aya mai yake aya yake nuna cewa duk wanda ya wannan za a rushe masa aikinsa baki ɗaya. Ladabi kawai zama.
تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Ladabi ne kawai. Yanzu yanda yake sahaban da suke tare da shi suka aura masa, suka doki makaransa, suka binne shi, suka rubuta Qur'ani, su ne khalifofinsa a bayansa, dukansu baki da kuce kafirai ne. Wace dalili ne kuka dogara?
سبحان الله.
Ai shi kuke tabawa,
Wani da gaske.
su suke tabawa, su shi kuke tabawa. Inda su kafirai ne, sallah asuban da yayi ya yayi labule Ina murmushi ga Bakar na baina sallah.
Mm.
Da ya ce da su waɗannan duk kun kafirta.
Ƙwarai da gaske.
Manzo Allah zai ji zafi ne? Waye ya isa yana da shagiya irin a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba wani da duniyan da yake da ƙarfin tsayewa irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gazwat Hunain ina tsaye an gudu. Ya ce annan nabiyyu la kaziba.
Allah annabi Abdul Muttalib.
Eh, ba na kariya.
Mm.
Ina na sai zai sori sahabinsa ne. Amma mutum zo daga baya ita jagwalgwale aya wanda Allah shi ya alkawari zai kiyaye wannan aya.
Ah.
Kuma da masayin manzo Allah wanda sun aura masa, wanda ya tarbiyanta da su, ka kawo na akida na ajihunka sunansa ba da cewa sun zagi Allah ma.
Mm.
Ce akwai in Allah da Allah bai san sahabai kafirai ba ne.
Mm.
Daga baya na abu ya bayyana a gunsa cewa sahabai kafirai ne.
Mm.
Akida suke da sunansa ba da. Muna kiransu su daina yawo a cici da zagin sahabai da iskanci da suke yi.
Mm. Na'am.
Su riƙe littafi Allah da sunan manzo Allah su yi tuba da wuri.
Mm.
Wallahi da sun san me suke yi, wallahi bai kamata su taba sahabai manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi
Suna cuta kansu ne. Abinda sahabbai suka yi ba sami yarda Allah ba. Kai da kake zanga-zanga a cici da yin mutu'a, kai zaka shiga aljanna? In ka ce cewa Allah yana da bada'a bai sani ba, ka tumance shi Allah bai sani ba. Shi daga baya sai ya zo masa.
wasallam.
Ai wallahi wannan tunanin makafirci ne. Allah da bai sani ba daga baya sani. Wannan abun yana da nauyi, ya fi sama da kasa nauyi. Muna kira waɗannan bakake masu yawan cici su daina yaudaran kansu.
Mm.
Qur'ana cike ke, kuma tarbiyyar da Allah ya ma mutane a cikin Qur'ani ba masa habi ba, ko annabawa Allah ya taba su. Ya ga Khalil Rahman, shi na Ibrahim, Allah yana ga masa birki.
Ibrahim.
Annabi Nuhu awwal rusul, Allah ya ce da kai kar ka sa baki tsakaninka da danka, ba ka san me yake faruwa ba.
Ƙwarai.
Allah ya ce da manzo Allah, annabi ne wanda Allah ya fita fiye da komai, ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah.
La ilaha illallah.
Shi ka ce wannan duk manzo Allah bai tsoro Allah ne? Don ya ce da sahabai kaza, ya ce da sahabai kaza, ka ɗauke su zama zagi.
Na'am.
Muna kira su waɗannan, muna tausaya musu su daina irin siyasa da propaganda a banza. A so manzo Allah sai sahabbansa, a so iyalin manzon Allah.
Na'am.
Wannan shi na jinin mu. Cikokin da kuke tuciya da su, wai duk wanda ya kashe Husaini da jikokin manzon Allah duka suna gaba Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi duk abin za ku yi, Allah ya fi ku, Allah ya fi ku kiyaye wannan abu.
Gaskiya.
Yanzu ni da kai ba abin za mu yi, ai suna gaba Allah, kuma jikokin manzon Allah ne.
Na'am.
Ku je lahira ku duba abin da za a yi. Yanzu zagin me za ku iya yi? Ba sa na sun mutu, to she me? Wannan rayuwan ku yi hankali. Muna fata lokaci ya yi a daina wannan shirmen a nan arewa, sai a yi karatun kirki domin a sami yarda Allah.
Mm. Na'am.
Muna roƙo Allah kuma halin da muke ciki na arewa nan,
Mm.
da ciyawa arewa su yi hankali, su haɗa kansu, su jawo mutane kudu namu wanda suna son mu zaman lafiya, a haɗa kai.
Na'am.
Kuma kalli irin kwayan da ake shigo da su yanzu, a yi hankali.
Na'am. Na'am.
Kwaya ina sai rushe 'ya'yanmu kuma taba mata ma. Shi sa ki gan kashe-kashen da ake yi. Duk wanda ba zai yi ba ne, mu daina son kai, shi mu haɗa kai.
Na'am.
Son kai da muke yi, kowa ya kulle ƙofa ba ruwansa da wani, to wannan ba za mu ji daɗi ba. Ya kamata mu haɗa kanmu, mu tsaya mu kare wannan fitinan sata da Boko Haram da fitinan sace mutane. Kuma muna kira jami'an tsaro, wallahi kar ku yadda a ringa baili wanda kun tabbatar mutum ya kashe mutum su ɗaya, su biyu, su uku, a sake masa baili zai kashe mutane.
Subhanallah.
Wannan ai nan gaba za su kashe ku.
Gaskiya ne.
Irin yanci an dan adam nan suna yi a can Birtaniya, ba suna kashe mutum ba.
Mm.
France kenan ba su kashe wannan mutum da ya kashe arni ba, ba sun kashe shi ba. Akwai ba suna kira yanci dan adam ba.
Na'am.
Saboda haka mutum ya kashe mutum, ba yanda za a bar shi a ban kasa a kira wani mutum a ce wai ana masa baili. Saboda haka muna roƙo Allah, Allah ya sa wannan sabon shekarar da muka shiga na musulunci da wanda mana zo na bature, mu samu canji, mu samu rayuwa, kuma mu yi addu'a shugabannin namu daga Buhari zuwa har kasa.
Na'am. Mm.
Allah Ubangiji kama hannunsu sai abin kirki.
Amin.
‘Ya'yanmu da suka gama karatu suna buƙatar aiki, Allah ka sa musu ka aiki wanda za a ba arziki a Najeriya, a ba mu zaman lafiya.
Mm. Na'am.
Ɗaliban ilimi da malamai kuma su tsaya su yi da'awa, su yi da'awa Su tabbatar da adalci a ban kasa.
Na'am.
Sarakunan mu Allah Ubangiji sa su doki wannan tutar da suka ɗauka ne Bufojo sai ake da shi har yanzu ma ana kaunan su.
Na'am. Na'am.
Kuma 'yan siyasa mu Allah ya haɗa kanmu, Allah ya shirye su, siyasar nan su yi shi abin da zai dace.
Amin.
Kaga abin da ke faru a America yanzu, Allah fa'alu ma yuridu, Allah yana nuna masu cewa shi ne Allah.
Ƙwarai da gaske.
Duk yan jigaliyan da ake yi a nan da macansa suke yi.
Subhanallah.
Allah ka zabo wanda ka zabo ma wanda zai tosaya ma musulmi.
Amin. Amin. Amin.
Wannan abin da ake yi ban san wannan da yake so ya ci ba, ban san shi ba.
Gaskiya ne. Allah ya sa shi.
Amma Allah ka zabo wanda zai tosaya mana.
Amin. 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 Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mal Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma jama'a baki ɗaya sun ji nasiha da aka gabatar kuma za a yi amfani da shi. Allah ya ƙara mu annabi daraja kuma ya ƙara martaban shi da martaban sahabban shi baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallo, kada mu manta wannan shirya zuwa muku kai tsaye ne, za ku iya kiran mu, layin mu abu ɗaya ke domin ainihin yin tambayoyin ku, kuma za ku aiko mana tambayoyin ku ta kafafen sadarwa ta WhatsApp da dai sauransu. Malam, za mu ansa wani waya akan layi. Salamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka zuwa Africa TV.
Yawwa, barka su ne mala Habibu.
Wane ya kan layi?
Alhaji Umar ne daga Biu Local Government Borno State.
Alhaji Umar, me tambayan ka?
To tambaya na tambaya ne da kuma shawara.
Na'am.
Ina so abun malam.
Na'am.
To babban matsalar da ke bari na ni manomi kuma ina noman rani da damina.
Na'am.
Babban matsala ba na samun sallar jami'i.
Ba ka samu mene?
Sallah a cikin abin yana damina.
Na'am. Na'am.
Kuma ina noma ɗin gaskiya sai godiya ina na hore mu har a cikin da cikin noman na je na soke farashi.
Na'am.
Amma abin da ke damina wallahi ba na samun sallah a cikin jami'i.
Saboda noman kenan?
Ke shawara. Na?
Saboda noman ne yake hana ka zuwa sallan koko?
Ba a sallar jami'i yake ni manomi ina zuwa jami'i ne noma.
Na'am.
To amma ina yi ni kaɗai. Lokacin sallah ya yi zan yi sallah amma ba na samun jami'i so wallahi ina abin da ke damina ina so malam ya bani shawara da fatawa a kai.
To insha Allah za ka ji bayani biiznillah.
Yawwa, to a gaida malam, a gaida malam, ina fatan.
To muna godiya, barakallahu fik. Na'am, malam nake ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada mu manta ma da masu watsa malam za mu karanta tambayoyinsu.
Wasafa su suke da haƙƙi ma farko.
Na'am. Yake ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mahaifina ne ya rasu a kwanan nan, wace addu'a ya kamata in dinga masa?
Addu'a shi Allah ya yafi masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi bakuntakansa.
Na'am. Na'am.
Wannan ka yi sallah na filkar sujada ka yi, an kira sallah ka yi, ka azumi ka yi. Wannan abin da aka yi suka yi masa kenan.
Na'am.
In ba ka jin Arabiya, ka ce Allah ya yafi masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamce shi, Allah ya sa shi a cikin rahamansa.
Gida Hausa. Na'am. Na'am. Na'am.
Kurakurensa Allah ya yafi masa.
Na'am.
Allah yana jin yaren shi ya halce shi.
Na'am.
To ka ringa wannan yaren kuma kana ji ta alama fi warhamu wa alama fu an wa alama kan nuzula wa kihi min fitnat qabr min azab jahannam.
Na'am.
Kuma kana da wani abun da zaka ba da sadaka jariya kai, in ma ka samu wani wurin da ba ruwa ka haka masa rijiya, ka ce wannan duk wanda ko sun so ya sha Allah ya kai ladab a wajen Ubangiji.
Na'am. Allahu akbar.
Ko ka shuka itatuwa wanda yake da amfani, mangoro ne da wani abun da zaka shuka kai ko gona dan abin na hekta ɗaya ne a shuka bishiyoyi masu amfani.
Na'am. Na'am.
Ka ce ina nan har duniya tashi, waɗannan duk abin da su sun so Allah kai wajen abin nan lada wajen babanka.
Na'am.
Ko ka samu dan masallaci ka gina, ko ka samu wani abinci ka raba ma mutane, ba irin sarka ukun da ake ba, da niyyar cewa Allah kai lada wajen iyayenka.
Na'am.
Wannan shi ne abin da ake buƙata.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wani na kan layi? Na'am.
Wuri daga Sokoto.
Wane?
Barista Wuri daga Sokoto.
To gode daga Sokoto, mai tambayan ka?
Tambaya ta shi ne akan
Na'am.
ya fenti da ya lake mai ya yi alwala.
Idan yana ne?
In mutum ya yi alwala, in mutum yana kai
Eh.
ya lake mai ya yi wurin alwala bai karkashi ba.
Na'am.
Ya yi sallah hakan akwai sallah.
To za ka ji bayani insha Allah. To insha Allah.
Na'am, malam yake ce assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Ce malam, dan Allah wai aka ce idan mutum yana wanka inda yake fitsari yana haifar da mantuwa, yana haifar da mantuwa mai yawa. To babu laifi mutum ya zuba ruwa mai yawa a wajen sannan ya yi wankan?
Wannan maganganun jahilai ne, ba shi da asali.
Na'am. Na'am.
Domin manzala sallallahu alaihi wasallam ban da ke wanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Muna yi da sahabai, ina yi da iyalinsa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma can yake wankan janaba ma, kuma wata na daga cikin hada alwala eh.
Na'am.
Wannan ba wani abu ba ne wannan abin nan.
Na'am.
Abin da ya fito da gangan jikin musulmi an nuna cewa hukuncin cewa najasa na, amma ba ce yana da wani tasirantuwa rayuwar mu har ya sa ka mantuwa da wani abu.
Na'am.
Abin da ya fito daga jikin ba fada wannan ba cewa fusarin mu zai sababa mu zama masu mantuwa, babu alaka.
Na'am. Gaskiya.
Ba shi da alaka, la hankali wala tunani wala nasi akai.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da malam.
Wane ne kan layi?
Na'am.
Lawal ne daga Yobe.
Mallam, me tambayan ka?
Ina tambayan malam, kamar ina tambaya na kan zakka.
Na'am.
Wato wata malam, ni ne mamata ko mamata ta sa ni na karɓo a Kaduna jari.
Ka karɓo mishi mene?
Jari jari.
Na'am.
Da yana cikin shago, to ba shi da jari, sai mamata ta sa a gaba, sai mata sai ta samo masa rance na 100,000.
Na'am.
Da ta bashi wannan kuɗi, rantowa ne na bashi, da na bashi wannan kuɗi sai Allah ya kawo da raba kasuwan na sai murkushe.
Na'am.
Shi ne yanzu ni na yi noma, na samu amfanin gona.
Na'am.
Zan iya bashi zakka domin ya biya wannan bashin da yake kansa?
To za ka ji bayani insha Allah.
To malam ya sa
Za ka ji bayani insha Allah.
ya ka fahimta.
Eh, na fahimta, za ka ji bayani insha Allah.
Wato ina tsoron.
To insha Allah, barakallahu fi. Alhaji Umar daga biyu yake cewa shi manomi ne, yana noma da rani da kuma damuna. So babban abin da ke damun shi ne baya sallah a cikin jami'i, amma yana sallah daga an kira sallah da yake na zama a daji wajen noma, da ya ga lokacin sallah zai tashi sallah, amma shi kaɗai yake sallah, ba jama'ar zai jam'i tare da su. Yace malam, wace shawara za a bashi?
Shawara shine ba shi kare ki noman ba. Ya duba arewa, kudu, yamma, zai samu mutane da suke zuwa noma.
Ko da ba gonan shi ba, maƙotan gonan shi.
Ko ba gonan shi ba ne, she su samu wani musalla su ringa hadawa.
Na'am. Na'am.
Shine daidai.
Na'am.
Tunda abin da zai same su a can bai wuce azahar da lasar ba. She su yi.
Gaskiya.
Isamu duk noman ba shi kadai ba janu ba ne, shi kadai ina da makota.
Dole ne.
She ƙoƙari zagaya sai gaya musu cewa su ware wani wuri da za a ringa sallah.
Ka dinga sallah, eh.
Wannan shine daidai.
To insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka zuwa Africa TV, wani akan layi?
Suleiman ne daga Jos.
To ma Suleiman, barka zuwa, bai tambayan ka?
Yau ina tambaya guda biyu ne.
Bismillah ma Suleiman.
Yau tambaya ta farko shi ne kamar yanzu mutum yana sallan isha haka.
Na'am.
Shi yana bin limami ne haka.
Na'am. Na'am.
To shi a lissafin shi ya lissafi kamar limamin zai kawo minti ko 15 haka zai iya da sallar isha haka.
Na'am.
To dan saboda akwai uzurin da zai je yi. To idan ya ga liman aka fara sallah raka'a farko ma limamin ma ya kai wajen minti 15.
Masha Allah.
Sai ya sallame, sai ya tashi shi kaɗai, sai ya tafi ya je uzurin nashi.
Na'am.
To hakan da ya shi yana da laifi?
Za ka ji bayani insha Allah. Mai tambaya ta biyu?
Tambaya ta biyu kuma shine kamar yanzu mutum ba shi da lafiya ne, yana kwance a asibiti haka.
Na'am.
To sai dan samu ɗan ƙarfi haka a cikin shi haka. Shin lokacin sallar azahar ne?
Na'am.
Shin azahar da la'asar a lokaci ɗaya, saboda shi mara lafiya ne.
Ban gane, lokacin sallah azhar ne ko lokacin sallah asar?
Eh, lokacin mara lafiya na yana kwance ba shi da lafiya a asibiti haka, sai dan samu ɗan ƙarfi haka.
Na'am. Na'am.
Lokacin an kira sallar azahar. To zai iya haɗa sallar azahar da la'asar a lokaci ɗaya yi?
Okay. Tayyib, insha Allah za ka ji bayani insha Allah.
Saboda shi mara lafiya ne.
To za ka ji bayani insha Allah.
Ana so malamin Allah a bawa gwamnatin Najeriya shawara. Akwai wata yarinya ana ce mata Rahama Sadau, ta sa hoto ne haka, sai wani ya fatanci ga annabi. Ba ta cire hoton ba, ya kamata a ɗau mataki a kan wannan yarinyar nan Rahama Sadau.
Na'am.
Dan kuma muka kama ta za mu mata mugun rashin mutunci, saboda annabi ta sa ya ta yi ta sa wani hoto, wani bai hure sai ya batanci ga annabi.
Na'am.
Ba ta ma bai hure raddi ba, ba ta yi komai ba, sai da mutane suka fito aka yi mata magana, sai ta zo tana cewa ita ta yi da ta sai tana da dama, duk ƙarya ne. Mu akan annabi wallahi tallahi za mu iya ba da ranmu, za mu iya kashe ta wallahi.
To. Mun gode Malam Suleiman, Allah saka alkhairi. Zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
Ya kamata a mata.
Zaka ji bayani Allah yarda. To mun gode.
Na gode.
Na'am. Malam tambayar Malam Fodiyo daga Sokoto yake magana cewa shi kamar mai fenti ne, tun yayi fenti, so fenti ya tattaɓi jikinsa sai kuma ya zo ya alula. So lokaci ka san malam akwai fentin mai, kila aka yi Allah ba zai taɓa ruwa, ba zai taɓa wajen ba, sai bayan yayi sallah sai ya ga wannan wajen, ya zai yi malam? Am an waya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wace ce akan layi?
Assalamu rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wace ce akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A dala a rage sautin a talabijin a ji mu ta waya.
Salamatu billahi.
To ajiya barka zuwa. Me ya tambayan ki?
Ina gaida malam.
To sannu ajiya, sannu, muna gani.
Ina ma malam fatan alkhairi. Salamatu Tijjani.
Amin amin malama Salamatu, mun gode.
To Allah to Allah saka alkhairi malam, wannan ya tace.
Tahir.
To na gode, na gode. Allah ya mata albarka.
Ina ma malam fatan alkhairi.
Allah ya maki albarka malama, Allah ya maki albarka.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin amin ya Allah.
Amin amin malam Salamatu, na gode, na gode, na gode.
Amin ya Allah.
Na shi ne a nan.
Na'am.
Yawwa. Ina tambayan malam ne
Na'am.
To
akan cewa bai kamata wannan Rahama Sadau a yi mata nasiha akan abin da ba a jawo hankalinta.
Na'am. Na'am.
Kuskure ne. Allah Ubangiji ya shirya da ita ta farki madaidaici.
Amin amin ya Allah.
Yawwa.
To mun gode.
Salamu alaikum.
mun gode malama Salamatu, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
To mun gode Allah saka. To Allah saka alkhairi. Na malam Fudi daga Sokoto mai fenti.
Allah ya ce fattakullah mastata'tum.
Na'am.
Yayin da zai alwala ya duba wuraren da fanci ya sai shi ya wanke su da karanzir zai sauka.
Na'am.
Amma dai haka ne abun ya masa masa kuma lokaci ya yi sallah, ba za a ce maimaita sallan ba.
Na'am. Na'am. Sallah ta yi.
Eh, sallah ta, amma dai gangan ne to ko mai wanke shi ya sallah.
Na'am.
Saboda bai luma bai kamata ba. Ta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin tafiya shi ya zai da sahabbai suna alwala sanyi, suna wankewa dun duniyan su ruwan baya shiga.
Na'am.
Shi daga murya ce wailu da yakra.
Na'am.
Eh, an zaba ya tabbata kan dunduniya da ruwa bai taba ba.
Subhanallah.
Saboda haka in ka yi fanci waje alwalan ai ba mai yawa ba ne.
Na'am.
Shi ka samu wajen da zaka wanke su da karanzu shi ka gan fito shi ka yi alwala.
Na'am. To Allah saka alkhairi.
Na'am.
Akwai wani akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Barka zuwa Africa TV. Wa yana kan layi? Na'am. Abubakar? Abu Khadija, me tambayan ka? To malai yana ansa. To Allah saka alkhairi.
Amin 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 amin. To na gode, na gode, na gode.
To mun gode Abu Khadija, Allah ya albarka. Malam shi ko Malam Lawal daga Yobe yake magana cewa a tambaye shi akan zakka ne. Yace mahaifiyar shi ta matsa mishi ya nemo makanin shi jari. So sai karɓo mishi rancen kamar mahaifiyarsa ta sa shi ya nemo makanin shi jari, eh jari.
Waye ya nema? Ya ce kaninsa.
To sai ji ranto mishi kamar naira 100,000 kenan domin ya fara wani kasuwanci. So ya fara kasuwancin kuma Allah ya kawo kaddara aka samu faɗuwa, kuɗin suka lalace. Yace to yanzu shi yanzu yayi noma har ya samu riba da zai iya fitar da zakka, ya samu amfanin gona zai fitar da zakka. Shin zai ba wannan kan nashi zakka saboda ya samu ya biya wancan bashin da ake bin shi?
Ya halatta.
Na'am.
Ya halatta ba kaninsa wanda cikinsu da uwa da uba dan bas da shi.
Na'am. Na'am.
Ya kamata ba Abin nan kawuninsa wanda dangi fuska uwa zai iya ba su.
Na'am.
Rajin kawali uba da 'ya'yan su ne ba za ba su zaka ba. Shi da ba su tatawu'i nafila.
Na'am. Sadaka kawai.
Wanda suke ce a doki dukiya ba uba. Ya kuɗin na uba ne da 'ya'yan wanda za su gadon ka.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ka dukiyan ba za a doko zakka ba su.
Kamar mutum ne ya ba kanshi kuɗi.
Eh, kamar ba kanka ne. To amma abin da ya shafi kanninka da yayinka da faffanin naka zaka iya ba su zakka. Ya saboda ka ba ya biya wannan sadaka ne kuma da zumunci.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Akwai wani akan layi malam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam.
Lafiya lau, wace ce akan layi?
Na'am, Africa TV ne?
Na Africa TV, wace ce akan layi?
Zainab ce daga Kaduna.
Malama Zainab, me tambayan ki?
Akan ƙwallon wiwi da mata suke kitso da shi. Ko ya halatta?
Ƙwallon mene?
Ƙwallon wiwi, ganyen wiwi.
Okay, to insha Allah.
Sannan malam, kuma kamar kasuwanci haka da ake yi yanzu. Ake yi wai za ka ba da kamar 3,000 to sai ne shekara.
Afwan Malama Zainab, kawo 3,000 a maka mene?
Kasuwanci da ake yi haka.
Na'am.
Za ka ba da kuɗi kamar duk shekara za a baka riban da ka samu, kuma amma ba za a baka kuɗin ba, sai a sai maka ko buhun shinkafa haka ko wani mashin haka dai, ka zaɓi abin da kake so. Kuma ba za ka
Na'am. Na'am.
ke tambaya da Allah mana kai ko ya halatta.
To za ki ji bayani insha Allah ta'ala.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin ya Allah. A malam, da tambayar malama Zainab za mu je wutar lokaci mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je wutar lokaci mu dawo, kasance lafiya.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.